Ana ta jita-jita Tinubu ya amince da kamfanin NNPCL ya biya tallafin man fetur, in ji wani rahoto da yake zuwa mana. To ya hakikanin wannan gaskiyan al'amarin yake? Shugaba dai Tinubu an bayyana cewa ya baiwa kamfanin NNPC umarnin da ya biya tallafin man fetur bayan da kamfanin na gwamnati ya yi wa shugaban korafin cewa ya riga fa ya karar da duk dabarunsa na daidaita farashin mai ba tare da an biya tallafin ba, amma dai abin ya ci tura. Wannan dai labari gaba ɗaya dai an ci karo da shi ne a shafin Daily Trust, a inda Daily Trust ɗin ne ta wallafa wannan labarin da safiyar yau. A cewar dai ita jaridar ta Daily Trust, wacce ta ruwaito jaridar The Cable a matsayin wacce ta samu sahihancin wannan labari a yau Litinin ɗin nan a sirrance. To wannan labari dai ya bazu a kafar sadarwa, a yadda tuni dai dama mutane suke hasashen cewa fa al'amura ba za su iya daidaita ba sai fa an dada wannan tallafin mai, sakamakon yadda tallafin mai ya rikita ƙasar ya kuma daidaita al'amura da dama a faɗin ƙasar baki ɗaya. Tun a lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya jinye tallafin mai, tun bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, aka yi ta kiraye-kiraye kan cewa fa duk wata hanya da shugaban ƙasan zai bi domin ya ga ta bulle da 'yan Najeriya ba fa za ta bulle ba sai ta wannan hanyar subsidy din. An bayyana cewa babu wata ƙasa ma da take rayuwa babu subsidy, illa iyaka Najeriya ne ke ƙoƙarin jefa kanta cikin halin kakanikayi. Halin talauci da yunwa da ya ƙara a Najeriya sanadiyan cire wannan tallafin mai, wanda yanzu ake ta tunanin yiwuwar fadawa da ita, duk da kasantuwar abin da ake yadawa na sahihancin labarin shine ba wai ana nufin dawo da tallafin bane baki ɗaya, ana so a dawo da wani ɓangare ne, duk da kasantuwan a baya an wa amma wannan gwamnatin wannan zargi cewa ta dawo da tallafin man sai sa man bai yi tsada sosai ba ta yadda ake tsammani, domin an tsammaci cewa man zai haura 1,000, duk da kasantuwa akwai guraren da suke siyan sa kusan 1,000, amma ba dukkanin gurare bane suke siyan sa a haka. Akwai guraren da suke siyan sa a ₦600 da wani abu, wasu guraren kuma 700. Wuraren da sun kama irin su Nasarawa da irin Abuja da abubuwan da suka shafi yankin kudanci kudancin Najeriya, inda su can din ma ba sa siyan sa a adadin yadda ake siya. Tsadan da ya ta man fetur ya fi yawa a yankunan arewacin Najeriya, a inda wasu da dama ma suke siyan sa a ₦800, wasu 900, wasu kuma ma har 1,000. Abin da ya yi kamari a arewa sosai sakamakon daga kudancin Najeriya ake shigowa da man zuwa arewa. Jigilar da ake yin ne ake tunanin yake kawo wannan tsadan arewacin Najeriya. Zuwa kamar yanzu dai, kamar yadda kowa ya sani, man yanzu ya yi wahala a Najeriya ta yadda ba a samun man sosai sai gurare ɗaiɗaiku, wanda hakan ya ƙara tabbatar da yanayin fa ba zai tafi a haka ba sai an dawo da wannan tallafi, wanda ake kyautata zaton cewa Tinubun ya sa hannu domin dawo da wannan tallafi, duk da kasanto wasu na ganin cewa ba yana nufin dawo da shi kai tsaye kamar yadda aka saba ba ne, amma dai labaran da ke yawo kenan. A gefe guda kuma, Prof Isa Ali Ibrahim Pantami, jim kaɗan bayan dawowansa karatu jiya a Annur, ya aika sako zuwa ga al'ummar Najeriya sakamakon halin matsin rayuwa da aka shiga na kunci. A yanda Prof Isa Aliyu Pantami ya bayyana mahimmancin matakin da ya kamata shugabanni su ɗauka dangane da halin da talaka ya samu kansa a Najeriya. A yanda Sheikh Pantami ya karanto wani sashi daga cikin kundin tsarin dokokin Najeriya kan cewa ɗaya daga cikin abubuwan da ya zama muhimmai a kan gwamnati ta kiyaye shine kiyaye abin da mutane za su ci, sai kuma samar da tsaro ta yadda mutane za su yi rayuwa su yi walwala ba tare da an ci zarafinsu ko an wawushe musu dukiya ba. Sheikh Pantamin ya sha caccaka a baya, musamman kafin dawowansa a karatu, a sadda mutane suke ganin an shiga halin kakanikayin cewa Prof Isa Ali Ibrahim Pantamin ya yi shiru bai ce komai ba, tare da kasancewar a baya caccaki gwamnatin PDP, amma zuwa yanzu kuma da yake gwamnatin APC ne bai caccake ta ba. Sheikh Pantamin ya yi burus da irin wannan sukan da ake masa, a inda ya bayyana cewa shi duk abin da zai yana yin shi ne tsakaninsa da Ubangiji, da haka hukuncin mutane ba shine hukuncin Allah ba. Bari mu baku da wannan jawabi nasa.
Ana cikin hali na kunci a Najeriya. Hali na kunci ta ɓangarori da dama. Akwai rashin tsaro, wato insecurity. Wannan bil hakika fitina ce wacce take mai girma. Na biyu, akwai kunci na rayuwa na talauci da yunwa. Wannan ma jarrabawa ce mai girma a rayuwa, don da talauci da yunwa ya kai matakin da ana iya cin tafasa, wasu na cin dusa. Ruwan ɗan wake ana iya sai da shi, ana sayansa da kuɗi a sha. Ciyawa ana yankanta a dafa ta, in an samu ƙarago garinsa a hada a ci, in ba a samu ba a haƙura. Wallahi lazim, duk inda jarraba ta kai, wannan ta kai.
In akwai laifi da muka yi wa Allah, Allah ya yafe mana. In akwai kasawa ta waɗanda suke da madafun iko, Allah ya gyara su. Allah Ta'ala ya ba su ikon ɗauke wannan mas'uliya da ke kansu. Muna roƙon Allah Ta'ala ta kowane ɓangare, Allah Ta'ala ya kawo mana ɗauki. Duk wanda bai da abin da zai ci, Allah Ta'ala ya buɗa masa ta ƙofofinsa na halal. Muna roƙon Allah Ta'ala, wanda bai da abin da zai biya na magani, Allah ya ba shi ikon biya. Wanda bai da wajen zama, Allah ya sauwaƙe masa inda zai zauna. Mai fama da kuɗin haya, Allah ya sauwaƙe masa. Mai fama da jinya, Allah ya bashi lafiya. Wanda ke neman kuɗin jinya, Allah ya bashi. Mai neman kuɗin makarantar 'ya'yansa, Allah ya bashi. Ya Allah, al'ummar mu a Najeriya, dukkan abin da ya fi ƙarfin mu ya takura rayuwa, Allah mun tuba, mun kaskantar da kai, Allah ka magance mana. Abin da muka fi ƙarfinsa ya da ya fi ƙarfin mu, Allah Ta'ala ka kawo mana ɗauki, ka ba mu ikon fin ƙarfinsa a karo na gaba. A dukkan rayuwa ta duniya, babu jarrabawa da Allah yake wa al'umma kamar jarrabawa na rashin tsaro da yunwa. Kuma babu ni'ima da Allah yake wa al'umma kamar al'ummar da take da tsaro kuma ta ƙoshi. Shi yasa ya zama constitutionally, bisa ga constitution na Najeriya, section 14 subsection 2 article B ya bayyana mana karara responsibility na mai mulki a ko'ina yake, shine cewa the primary responsibility of government is the security and welfare of the people. Wato the purpose of government, constitution ma ce purpose samun gwamnati da ake yi a Najeriya a kowane mataki, ko karamar hukuma ko jiha ko ƙasa, manufar yin gwamnati constitutionally shine don tsaro da kuma walwalar jama'a. Gaba ɗaya manufar gwamnati shine wannan abubuwa guda biyu, su ne primary responsibility na gwamnati: security, aminci; na biyu welfare, kowa ya zama ya fi ƙarfin mai zai ci. Waɗannan su ne asalin purpose na samar da gwamnati. To muna roƙon Allah Ta'ala, wannan purpose na samar da gwamnatin, Allah Ta'ala ka sa mu 'yan Najeriya mu amfana da shi, tun daga ƙaramar hukuma zuwa ƙasa zuwa jiha da makamantansu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo mana ɗauki. Kuma ƙur'ani ya bayyana mana duk inda Allah zai wata jama'a ni'ima, mafi ni'imar da yake mata yake kuma goranta mata shine idan ya bata tsaro kuma ya wadata ta da abinci. Shi yasa da Allah ya ja hankalin sahabbai ya ce ku bauta mini, sai tuna musu ni'imar da ya musu na security da welfare. Shi yasa Suratul Quraish, Allah Ta'ala a aya ta 3 da ta 4 ya ce falyabudu rabba hadhal bait, sai ya ce alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sai su bauta wa mahalicin wannan ɗaki na Ka'aba. Wannan wanda za su bautawa shine wanda ya ƙosar da su daga yunwa, sannan ya amintar da su daga tsoro. Kaga waɗannan su ne guda biyu: ya amintar da, ya ƙosar da su daga yunwa, ya kuma amintar da su daga tsoro. Shi Ƙur'ani a nan ya ma gabatar da welfare ɗin ne akan security gaba ɗayansa. Me dalili? Saboda idan babu welfare, ba a ƙoshi ba, mai ƙaramin imani yana iya tara hanya ma ya fashi da makami. Saboda rashin ƙoshi yana sa masu ƙarancin imani da rashin bin doka su koma zuwa ga sabon Allah. Muna roƙon Allah Ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, waɗannan matsaloli da duk wata matsala ta dame mu a Najeriya, Allah ya magance mana. Waɗanda suke da alhaki a hannunsu, Allah Ta'ala ya tirsasa su akan waɗannan ababe guda biyu don a cimma nasara. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Za mu
Jawaban Pantami sun yi matukan kayatar da mutane sakamakon yadda ya yi burus da irin sukan da ake masa. Kowane mataki da mutum yake kai, akwai irin matakin da zai iya faɗin gaskiya a matakin da yake kai. Sakamakon yadda mutane suke masa hukunci da yadda wa'azozinsa yake a baya. Amma shi Pantamin ya sha bayar da amsa kan abubuwan da suka wakana a shekarun baya, irin wa'azozin da ya yi, a inda ya bayyana cewa ai ba za a haɗa da da yanzu ba, saboda wannan lokaci akwai ƙuruciya tare da shi. Yanzu kuma hankali da ilimi sun ƙara masa da sanin wasu ilmomi wanda bai sani ba a da. Hakan yasa dole ya riƙa nazari da irin matakin da ya samu kansa a yanzu. Ba kowane irin magana ba ne zai yi ta irin yadda ya samu kansa a halin yanzu. Wannan yasa mutane suka kasa fahimtar Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantamin. Amma wa'annan jawaban da yake yi yana da alaka da al'amuran da ya kamata mutane su yi masa uzuri a kai, duk da kasantuwan ai bai yi shiru dangane da al'amuran ƙasa. Wannan shine wasu ra'ayoyi da mutane suke da shi dangane da al'amuran da ake sukan Prof. Isa Ali Pantami a kai. Da ƙarshe dai muna fata Allah ya shiryar da mu, ya gyara mana ƙasanmu, ya kuma daidaita al'amura kamar yadda suke a da.